أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
This call is now being recorded.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatu na jiya ya tsaya da mu daidai hadisin sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, dangane da abin da ake kira azumi na saɓi. So kuma bayanai bakin gwargwado sun gabata dangane da wannan matsala ta menene shi karan kanshi azumin da kuma hukuncin yin wannan azumin. So hadisi na yau na gaba wanda za mu tashi akai shine hadisin Abu Huraira. Shi yasa malam ya mishi take da wa anhu, ma'ana yana da alaka da magana da ta gabata ne cewa har wayo an sake karɓo wannan hadisi daga sahabi Abu Huraira. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري وأبو داود واللفظ له. Alaiki cewa wannan hadisi an sake karɓo shi ma daga sahabi Abu Huraira da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa man lam yada, ma'ana duk wanda bai bar mene qawla zur, magana wacce take ta zur ba. Fassara wacce aka fi kamancewa ko dacewa da wannan wurin ba shaidar zur ba, tare da cewa za ta shiga cikin abin da za mu yi bayani a kai. Yare na Larabci kalma ta zur shine duk wata magana wacce a cikinta akwai karkacewa daga gaskiya zuwa ga abin da yake akasin gaskiya. Shine abin da a yaren Larabci in ka ji an ambaci kalma ta zur take nufi. To kenan a ƙarƙashin wannan, idan muka bayar da ma'ana ta zur a haka, to duk wani abu wanda yake an haramta shi, addini ya haramta shi a yi magana, a yi furuci da shi da baka, wannan ya ɗauki ma'ana ta zur kenan. Kenan ba zai kaɗaitu da cewa shaidar zur kawai ake nufi ba. Muna fahimtar wannan? Na farko, abu na farko, misali mu ce ƙarya, uwa uba, ƙage, zagi, ka zagi mutum, gulma, annamimanci, yaɗa magana don haɗa wasu faɗa. Sannan sai ka ce kuma mafi girman waɗannan abubuwan da aka ambata shine mai shaida ta zur, wacce za ka je ka yi ka ba da shaida akan wani abu wanda yake ba haka ba ne, ƙarya ne, kuma daga bisani a ɗauke haƙƙin wani a ba ma wani. Wani shine ma'ana ta zur kenan. To kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai bar faɗar ko bai bar furici da zur ba, duk waɗannan abubuwan sun tattaro zur. Ma'ana duk wani abu da aka haramta, wannan abun shi ake kira zur. Ƙarya ta shiga ciki ma dama ana furci da shi da baka. Wal amala bihi, da kuma yin aiki da mai bihi, ai bizur, shine zur da muka ambata ma'anar shi kenan. Nan sai mu ce duk wani abu wanda aiwatar da shi, aikata shi ya zama haramun. Ma'ana can farko furuci, wannan kuma aiwatarwa, aikatarwa. To duk wanda yake aikatar da wanda ba zai bar wannan abun ba, duk wanda bai bar wannan abun ba. Me misalin ayyuka wanda suke na haramun wanda su ba furta su ake ba? Kamar me? Ha'inci. Kamar me? Yin algushu. Kana ɗan kasuwa, sallah ta matso, kaga ana, kamar da ake faɗa da yaran kasuwa, ana busy, ana samu sosai, sai ka fara yi wa mutane algushu. Da kuma me? Cin kuɗin mutane, duk ɓangare ne na algushu. Ka ci kuɗin mutane ba tare da haƙƙi ba. Cutar da mutane a aikace, ka zo ka cutar da mutane tare da zai zo ya shiga cikin magana, ma'ana aljahal ɗin ne. Amma duk abin da aiwatar da shi yake abu ne wanda addini ya haramta aiwatar da shi, wanda ana yi ne a aikace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai bar wannan abun ba. A yau in muka so za mu shigar da saurare abubuwa waɗanda suke Allah ya haramta su a saurare su, kamar me? Kaɗe-kaɗe, lalacewa da tamɓarewa ta kai har mutum yana azumi kaga yayi rawa. Sannan kallo, kila akwai masu kallon series da sauransu. Za ka je ka bige da kallon abubuwa wanda a cikinsu za ka yi karo da abubuwan da bai an haramta, kila akwai nuna abubuwan shirka da irin waɗannan abubuwan. Waɗannan abubuwan me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance su da cewa me azumi? Za mu zo mu ji akan gaba ta ƙarshe mun zo kan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai bar aiwatar aikata furci da abin da aka haramta ai furci da shi ba, Haka kuma duk wanda bai bar aiwatarwa ko aikatar da abin da aka haramta a aiwatar da shi ko a aikatar da shi ba. Wal jahala, abin da ake nufi da al jahal a nan ba jahilci ba, aka fassara shi da jahilci ba rashin sani ba. Abin da ake nufi da jahilci a nan shine duk wani abu wanda yake mai akwai wauta a cikin shi. Bangare na wauta shine mai zaluntar mutane a cikin dukiyoyinsu, a cikin mutuncinsu. Wannan ɓangare ne na wauta. Haka wani lokacin faɗar kalma ko da wacce take ba haramun bace, amma kalma ce wacce take ta banza, magana ce ta banza da wofi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yana tsawatarwa ne. Ina tsayawa ina warware mana waɗannan abubuwan ne saboda zaka iya zuwa ka faɗa cikin abin da azumin ka zai iya samun matsala ba tare da ka sani ba. Wasu abubuwa ne wanda mutum galiban mun fi ba da kula dangane da me rashin ci da sha da kula da me ke karya azumi. Misali mutum ka ya ce ire-iren tambayoyin da daidai muka yi su a cikin ajin nan, zaga an fi kula da su, amma wannan ɓangaren muna da sakaci sosai galibi a cikin su. To yana da kyau, shi yasa nake tsaya nake abubuwan nan. To kenan mu sake dawo kan fasara hadisin. Duk wanda ba zai bar ko wanda bai bar mene furuci da abin da aka haramta ba, da aikatar da abin da aka haramta aikatar da shi ba, da kuma yin wauta na daga ciki zaluntar mutane. Falaisa lillahi haja, Allah ba shi da buƙata. Ma'anar buƙata nan kana so fasara ta fita ta tafi maka daidai ba tare da ka samu matsala ba, shine ba Allah ba shi da nufi ba irin wannan azumin Allah ke nufi ba. Allah ba da nufi game ga wanda yake aikatar da wannan cikin me fi an yada ta'amahu wa sharabahu, barin ci da kai da barin ci da sha da kai. Dama mun ji ma'ana azumi ba shine mutum ya kame ya bar ci da sha daga bullowa alfijir na gaskiya zuwa faduwar rana ba. To waɗannan abubuwan tare da koda mutum ya samar da su, amma matuƙar ba zai bar waɗannan abubuwan da misalai gabata a kansu ba, shine qauluz zur wal amala bihi wal jahal. To Allah ba irin azumin da Allah yake nufi kai ba kenan, ba irin kama bakin da Allah yake nufi kai kenan ba. Saboda me? Na daga cikin manufa ta shar'anta azumi, ko da waɗannan abubuwan sun haramta abin da yake ba cikin azumi ba, amma sun fi muni, lamarin ya fi lalacewa a ce kam ya azumi ya ƙi daina irin waɗannan abubuwan. Manufa ta shar'anta azumi kamar yadda aya ta farko cikin ayatus siyam wanda Allah madaukakin sarki yake koro mana bayani akai shine ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'ana me yasa, mecece hikima da ta sa Allah ya shar'anta mana azumi shine mu samu tsoron Allah. To in har a wajen azumi kana aikatar da waɗannan, in har ya zama mutum a ranar da yake azumi bata sha bamban da ranar da baya azumi ba, ba irin abin da Allah yake buƙata da kai ba kenan. Yana buƙatar ka samu tsoron Allah. Waɗannan abubuwan duk da ya haramta ma, amma yana so ka fi ƙara nisantar su kana azumi. Ina fahimtar wannan? To shine abin da Allah yake da buƙata wajen mai azumi. Sai malamai suka kai suka komo, shin wanda ya aikatar da gulma yana azumi, shin azumin shi ya karye? Wanda ya gulma, wanda ya annamimanci, wanda ya ashariya, ya dura ashar, ya zagi, ya ha'inci, ya algushu a kasuwa, ire-iren waɗannan abubuwan, ya kalli abubuwan da aka haramta ko ya saurara ko na makamancin waɗannan abubuwan, ya matsayin azumin shi? Wasu malamai sun tafi akan cewa me azumin mutum ya samu naƙasu, mana ya samu tawaya. Kaga irin fa'idar da ake cewa ana samu game da mai azumi, mai azumi ya samu tsoron Allah. To in ka tuhumci kanka idan azumin wata Ramadan ya zo ya wuce ba tare da ka je alamun tsoron Allah a tattare da kai ba, mana wannan tasirin zuwa sallar tarawih da kake, tahajjud da kake zuwa, karatu alqur'ani da kake, wajen tafsiri da kake zuwa, saurare da kake ko baka zuwa, baka ga canji a rayuwanka ba. To ka tuhumci kanka ya ka gudanar da azumin, ko kana can kana azumin kawai muna azumi ne. In kama baki ne, yara ma suna iya wani lokacin da gwale gwale, wani lokacin in kuka je makaranta an haka in ba a sake ku da ruwa dole kai azumin dole. Ashe wannan kowa zai iya. Allah abin da yake so da kai shine me? Ka bar abubuwan da ya haramta maka kafin azumi. Yana so ne in wannan azumin ba kawai Allah yana yin watar da mu ba ne, yana so mu bar wasu abubuwa ne man hikimomi da yawa. Ina daga cikin hikimomin shine barin waɗannan abubuwan ko dan ma samu tsoron Allah, kamar yadda ayatu tana nuna. Wasu malamai suke ganin a azumin mutum tabbas ya samu matsala, amma magana wacce ta tafi zama daidai insha Allah shine azumin mutum kam yana samun matsala, tasiri da ake samu da fa'ida ta azumi da ake samu, to wannan mutum zai samu kanshi a matsayin shi ba zai same su ba. So Allah ya taimake mu wajen kiyayewa. Wannan shine dan abin da za a iya cewa akan wannan hadisi, tare da bayanai suna da faɗi akan wannan hadisi. Na gaba, an Aisha radiyallahu anha qalat: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ويباشر وهو صائم، ولكنه أملككم لإربه. متفق عليه واللفظ لمسلم. وزاد في رواية في رمضان. Wannan hadisi daga cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ɗauko shi, ita cewa Ummul mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Don na daga cikin hikimomi na yawaitar Annabi sallallahu alaihi wasallam na auratayya shine mai ɗauko wasu hukunce-hukunce da matan shi za su ringa mana. Ma'ana bambancin mata da yake da su, wacce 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 wacce, su wani abin ita zai faru da ita bai faru da waccan ba. To wannan din wacce ya faru da ita ce za ta zo ta ba mu labari. Yana daga cikin hikimomi da malamai suka lissafta dangane da hikima Annabi sallallahu alaihi wasallam na aure da Allah ya bashi dama ya aure sama da mata guda huɗu. Me saƙon da wannan hadisin yake ɗauke da shi? Na Aisha take cewa da asalin hadisin shine me zuwa akai ana cece kuce, ana tambayanta kamar an samu matsala ne, wani yana cewa azumi ya samu matsala, wani yana cewa bai samu matsala ba. Sai Annabi, sai na Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan sumbanci wasu daga cikin matansa in yana azumi, yana azumi wa sa'im. Ina fahimtar wannan sumbanta sanannen abu ne. Wa yubashir wa huwa sa'im, yakan rungumi matansa, wasu daga cikin matansa idan yana azumi. To ka mu ci gaba da fassara hadisin, mu zo ƙasa inda mala yake cewa wa zada fi riwayatin, a wata riwayar an samu ƙari take cewa ma me fi Ramadan wa huwa sa'im, ai fi Ramadan, ma'ana yana azumi. Wani irin azumi? Azumin Ramadan, azumin da yake wajibi. To kenan idan ya zama na azumin da yake wajibi Annabi yakan yi haka, to na nafila kenan shine ma yafi cancanta a ce ma Annabi yayi, tunda wanda aka fi jin tsoron samun matsalar shi shine me na farilla. Na nafila ko mutum yana da damar ya ajiye, mai da bayani ya gabata akai. To idan har zama na Annabi yana yi a cikin azumin farilla, to kenan ba laifi ma kenan. In har zama ba laifi a azumin farilla, to ba laifi kenan azumin nafila. Muna fahimtar wannan shine fa'idar zuwa da wannan ƙaro. Annabi yakan sumbanci matansa, yakan rungume su idan yana azumi. To kaka ji farkon hadisin nan ka ce datin ka ta ƙare, ka tsaya ka ji mu har ƙarshe. Walakinahu amlakukum li irbihi, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ku cikakken iko wajen iya me kama kansa dangane da me sha'awa. Muna fahimtar wannan, tunda wuri ne wanda ake tsammanin me tashin sha'awa da kuma abin da ake tsoro wanda zai biyo bayan wannan abubuwan shine mai saduwa. To sai ta carab sai ta ce ma a'a, ko da Annabi sai yake haka, shi yana iya riƙe kanshi ne. To kenan me za mu fahimta a ƙarƙashin wannan? Idan mutum ya tsinci kanshi a irin wannan yanayin, cewa idan ya rungumi matar shi, ko idan ta rungumi mijinta, ko idan ya sumbaci matar shi, ko idan ta sumbaci mijinta, sumbanta iri-iri. Akwai sumbanta wacce take mai ta tausayi da sauransu, wacce ba ita muke magana a nan ba, shine wacce take tsakankanin waɗanda suke ma'aurata. Idan mutum ya san cewa ko da ya aikatar da wannan ba abin da zai biyo baya, maziyi ba zai fito ba, balantana wanda yake sama da shi shine fitowar mani, ko kuma kacokam a ce abu zai kai ga zuwa ga saduwa. So in mutum ya san kan shi da wannan, to shi kenan ba laifi yana iya aikatar da wannan. Ta kawo hadisi ne tana nuna cewa ba laifi. Kaka kuskura ka fahimci cewa tana cewa ne a aka yi, a tana maganan cewa ba laifi ne. Muna fahimtar wannan? In ka koma zuwa ga asalin menene dalilin da yasa ta faɗi wannan hadisin, shi zai ƙara taimakon ka ka ƙara gane me ake nufi da wannan gaba. Cewa ba laifi mutum yana azumi shine abin da yake so hadisin ya zo ya nuna mana. Ba laifi kana azumi, kamar yanzu ka zo kana tambayar mu ne kai mai saurare, shin yanzu zan iya rungumar matana ko za ta iya runguma na ina azumi? Zan iya sumbantan ta ko za ta iya sumbatan ta? Eh, amma me, kamar yadda Nana Aisha ta ce, idan abin da ba zai abin nan, idan ba za ka iya riƙe kanka ba, to wannan kada ka yi. Amma idan za ka iya, tun daga Annabi yana iyawa ma, hasali ma ya ma fi kowa iyawa, ya riƙe kanshi, ya mallaki kanshi dangane da me sha'awa da abin da zai biyo bayanta. To in har kai ma za ka iya hakan, to babu laifi kai ma kana iya aiwatarwa. Hakan yasa wasu malamai suke bambancewa su ce idan tsoho ne, idan matashi shi za a ce me ba daidai ba ne, makruhi ne. Idan wanda yake tsoho ne, suna ganin cewa a wannan ba laifi yana iya yi. Matsalar dai tana kaiwa, amma wannan magana yana kaiwa yana komowa ne, in ma tsoho in ma matashi, duk dai wanda zai iya riƙe kanshi abin da ba zai biyo baya na abin nan ɗin sha'awa ba, to wannan ba laifi yana iya Aiwatar da irin waɗannan abubuwan idan yana azumi. Idan ko ka san kanka abin nan, to kai nesa daga wajen, saboda kada ka haifar mu da azumin ka matsala ta ɓaci. To wani lokacin mutum yakan iya tsammani ko yakan ga cewa zai iya riƙe kanshi, sai ta kai shi ga lokacin ya sumbanta ko ya runguma, sai ya kai ga fitar da maniyi. Malamai suka yi saɓani a nan, mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa ma damar hamani ya kai ga ya fito. Wanda yasa nake na tsaya akan wannan matsalar, tambaya ta yawaita akan ta, ko haka tun farkon aji akwai wanda ya tambaya, ban sani ba ko yana tare da mu yanzu. Na ce mai dakata, za mu zo insha Allah kan wannan matsala. To idan mutum ya runguma ko ya sumbanta ko wasa haka tsakanin su, sai ta kai ga maniyi ya fita, mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa azumin shi ya samu matsala, dan haka akwai ramuwa akan shi. Wasu ko suna ganin cewa kamar sai Al-Imam Ibn Hazm cewa a'a, ai in dai dan waɗannan abubuwan ne, ko da ya fitar da mani, abin nan azumin shi yana nan, bai samu wannan matsala ba, tunda waɗanda aka zo aka bayyana cewa azumi yana samu da su shine shi asalin jima'i kenan. So ala ayati hal, yanzu abin da nake so in ji hankalin ma'ana, saɓanin ko ba saɓanin ba, duk abin da zai haifar mu da azumin ka matsala, ka kauce mishi kawai. Ma'ana menene ya fi cancanta da kai? Ka san akwai yiwuwar za a iya samun matsala, to kauce ma wannan matsala, kada ka samu da azumin ka matsala, tafi can kasuwa sai sabgogin ka. Muna fahimtar wannan? To sai mu zo dangane da abin da ya shafi maziyi wanda yake shi bai kai maziyi ba, maziyi wanda yake bai kai maniyi ba. Idan mutum ya runguma ko ya sumbanta sai ta kai ga maziyi kaɗai ya fito, maganganu biyu shi ma malamai suka yi a nan cewa me azumin shi na daga cikin maganganun shi ne azumin shi bai abin nan ba, ya fi kama da tunda mafitar shi da abin da yanayin siffar shi ya fi kama da nau'i na fitsari. So don haka tunda bai wajabta wanka, don haka mana in mazi ya fita mutum tsarki yake kamar da in mutum ya fitsari. So suna ganin cewa azumin shi bai abin nan ba. Amma kamar yadda dai na abin nan cewa me idan har kana tunanin za a samu matsala, ko da za ka iya riƙe kanka lokacin mutum ya karɓi abin nan, so mafi cancantar abu shine ka kauce ma wannan abu. Wannan shine a taƙaice dangane da matsalar da za mu iya samun damar tattauna a cikin wannan hadisi. Sai mu je hadisi na gaba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم، رواه البخاري. زن كانت حديثا دك أتعرف سنة علاقة جونا سورة. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على رجل بالبقيع وهو يحتجم في رمضان فقال: أفطر الحاجم والمحجوم. رواه الخمسة إلا الترمذي، وصححه أحمد وابن خزيمة وابن حبان. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أول ما كرهت الحجامة للصائم أن جعفر بن أبي طالب احتجم وهو صائم، فمر به النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أفطر هذان. ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم بعد في الحجامة للصائم، وكان أنس يحتجم وهو صائم. رواه الدارقطني وقواه. Hadisi na farko shine hadisin sahabi Anas, afwan, sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yadda. Sakon da hadisin ya zo, ko in ce jimillar waɗannan hadisan gaba ɗaya sun zo su yi magani ne dangane da menene hukuncin yin ƙaho gawa ga mai azumi. In kana azumi, ya matsayin a yi maka ƙaho? Ƙaho abu ne wanda yake sananne kila ga wasu mu, wasu ba wasu mu ba. Ala ta hal shine ƙaho shine ana amfani da wani, kamar ka ce wani na'ura wajen mai fitar da lalataccen jini daga jikin mutum. Ƙaho ke da. To idan ka kalli surar ƙaho a ta da da ta yanzu ta sha bamban. Za mu zo mu ji tattaunawa malamai akan wannan mas'ala. Tana da mas'ala ce akwai saɓani mai ƙarfi fiye da baka tsammani. So duk matsala da aka ce akwai abin nan ɗinta, sai ɗalibi wanda yake ɗalibin ilimi ko wanda yake sa ran ya zama malami ko ɗalibi nan gaba, sai ya zama ne yana kurɓar abin a sannu a hankali, kamar a kawo ma tafasasshen ruwa ne na Lipton ko wani abu makamancin wannan, ba za ka kurɓe shi a guje ba. So duk matsala ta zama tana da saɓani, zai kyau mu zama muna da ladabi wajen tafiyar da matsaloli, musamman ya zama na manyan malamai sun saba a kanta. Wannan tana ɗaya daga cikin matsalolin da ake tattaunawa ta yi faɗi sosai akan su dangane da abubuwan da suke karya azumi ko ba karya azumi ba. Shi.
Shine hadisan suka zo. Yanzu mu kalli hadisi na farko. Hadisin ba mu da matsala dangane da ingancin shi, Al-Imam Bukhari ya baito shi. Amma a cikin hadisin ya nuna mana cewa me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho lokacin da me ya ɗauki harama ta aikin hajji, misali yana cikin harama. Jumla ta ƙarshe ta hadisin kuma ta zo ta nuna mana cewa me ya yi ƙaho yana azumi. Kuma zahirin al'amari shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haɗa, ba zai yi ya haɗe ga azumi ga tafiya ta aikin hajji, tunda Annabi tunda ya hijira ya zama dan Madina misali, to ya zai aji azumi kenan. Muna fahimta? To zahirin lamari Abdullahi dan Abbas ya ba da jumlar kanin bayani ne, ma'ana wannan kowanne ya faru daban. Wannan ya faru abin nan kahon shi sanda yake cikin harama wani lokaci ne daban, sanda yake tare da azumi shi ma wani lokaci ne daban. Saboda Annabi bai taɓa haɗa harama abin nan harama ta aikin hajji ko umara ba tare da azumi ba. Muna fahimtar wannan hadisi na farko kenan. To in mun so kenan tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho, to sai mu ce kenan ya halasta ga mai azumi yayi ƙaho tun daga Annabi yana azumi ya yi ƙaho. Hukuncin mu na farko kenan. Wasu malamai sun tafi akan wannan matsala cewa me zaka iya yin ƙaho kana da azumi. Mai ƙaho kai mai yin ƙaho ya zo ya ma ƙaho, kai ma ka zo ya maka ƙaho, duka azumin ku bai samu matsala ba. Inda yadda ake ƙaho wanda ya ɗan ga musamman na baya bayan nan ba a jima can sosai, za ga irin ƙahon da suke amfani da shi ana zuƙuwa, ana sa baki da sauransu, ana fitar da jinin da sauransu. To za mu zo kan matsalar malamai da suka tafi akan cewa yana ɓata azumi. Yanzu mana azumi yana lalacewa da shi. Yanzu mun ji wannan hukuncin kenan a wannan hadisin. To hadisi ne na biyu, hadisin sahabi Shaddad. Afwan, kafin nan wannan matsalan cewa ƙaho in mutum ya yi ƙaho azumin shi yana nan bai samu matsala ba. Za ka yi mamaki me yasa muke tattauna ƙaho, za ka ce kai ƙila kai dan bariki ne ko ba za ka buƙaci ƙaho ba. Za mu zo za ka san yana da muhimmanci gare ka. Wani dalili na shari'a haka yake, yana da muhimmanci, zai dace kuma tare da kowace al'umma da take rayuwa ko bayan shekara 1000 ne nan in Allah ya raya ƙasa. Mafi yawancin malamai, abin da nake son kai ne, mafi yawancin malamai suna ganin cewa mai yin ƙaho baya ɓata azumi. Ina fahimtar wannan saboda me ga Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi masa ƙaho. Wannan kenan abu na farko. Hadisin sahabi Shaddad, in muka kalli lamba ta 4 a cikin wannan fayil da muka turo, mala ya ce me hadisin me ya inganta. Duk da malamai sun kai sun komo wajen ingancin hadisin, irin su dai Imam al-Bukhari sun inganta hadisin, irin su Ali ibn al-Madini malamin Imam al-Bukhari, su Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuwiya, irin su Ad-Darimi, Ibn Khuzaima sun inganta wannan hadisin, kamar da malam nan ma gashi yayi ishara cewa wasu hawo Ahmad wa Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Shi hadisin ku kalla, hadisi na farko yana gaya mana cewa ba laifi a iya yi tun daga Annabi yayi. Hadisi na biyu yana cewa me Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya tarar da wani mutum a Baqi. In ka tambaye ni ina ne Baqi, in Allah ya sa wanda yake saurare na wani Allah ya taba karama shi ya taba zuwa Madina ko yakan ji labarin Baqi. Baqi kila a yadda ka zo kila ka santa yanzu wanda kake saurare na ko wani abin nan ba a yadda take a baya ba. Wani farfajiyan waje ne Baqi. Farfajiya ce wajen akwai kasuwa, ana cin kasuwa yadda kaga kasuwa haka. Kila a mutan Zaria su san irin su Amaru haka, wuri farfajiya. A gefen kasuwa ga wurin inda idan irin bola, yauwa kace bola, mutane ana jefar da su a wannan wajen. A ɗayan ɓangaren ga wurin da aka zo aka zamar da shi makabarta, ma'ana wuri ne dai mai girma. To kamar ka ce irin cikin mutane ne, kamar ka ce kawai kasuwa. Ya zo kasuwa, Annabi sai ya zo ya tadda ana ma wannan bawan Allah ƙaho. A ina, a wani lokaci? Cikin watan Ramadan, irin wannan wata da muke ciki mai albarka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aftar al-hajim wal mahjum. Bai yin ƙahon, mana mai zuƙo jikin, mai zuƙo jinin, wal mahjum wanda ake makahon ake zuƙo mishi jinin, mene aftar, azumin ya ɓaci. Ya ga haka hadisin farko Annabi an mai azumin shi bai ɓaci ba. Hadisi na biyu Annabi yana cewa azumin wannan ya ɓaci. Ina fahimta wannan? Kun ga inda nake ce muku matsala tana da buƙatar nutsuwa ko? To wasu malaman sai suka kafa hujja da wannan hadisin, kamar sa Imam Ahmad yana cikin wanda suka ma inganta shi, gashi nan kamar yadda yake bayyana a fili cewa me in mutum ya yi ƙaho, ya ma wani ƙaho ko aka mishi ƙaho, dukkanin sa azumin sa ya ɓaci.
To ku su al-Imam Ahmad, Allah ya ƙara muku daraja ya ƙara muku rahma. Me dalilin da misali tunda duk da ma'ana me kuka kalla kuka ce azumin wane ya ɓaci? Suka ce na daga cikin amsa su wannan jinin da ake fitarwa mara lafiyan da ake fitar mai da wannan lalataccen jinin, kamar yadda muka ba da bayani akan menene ƙaho, shine me jikin shi yana raunana, abin nan ƙwarin da ake da buƙata a same shi da na mai azumi, so jikin shi yayi rauni saboda wannan jinin da aka fitar. Don haka zai bayu zuwa ga ɓata azumi wannan abun da aka mishi, jinin nashi da ya samu abin nan, jikin shi da ya samu rauni. Mai ƙaho fa wannan a fili ne yana zuƙo jini da baka ne kuma in ba kuma abin nan zamanin ba, zamanin da. To kenan in har yana zuƙo jini, duk iya ƙwarewar shi bai da garanti wani lokacin cewa jinin ya wuce ko ɗanya ne ya wuce ko bai wuce ba. To kuma na daga cikin abin da malamai sukan kallo wajen ɓata azumi shine me abu ya zo ya shiga cikin mashiga wacce take isa zuwa ga ciki. Malamai suna da wannan tafsirin, ba mahallin ba ne da littafi fiqh muke da mun tattauna. Shine imma baki, wanda baki dai kamar aka kai abu yana zuwa ciki, haka hanci in ka shaka abu yana isa. Wanda suka yi asma Allah ya kara musu lafiya ko na makamancin wannan suna amfani da inhaler, zaka zuka abu ne amma kuma yana da alaka da cikin kirjinka ko na makamancin wannan, ma'ana ita ma mashiga ce. Ne zaka zo ka tattaunawa shin abin nan ɗin maganin ido da na kunne da ire-iren waɗannan abubuwan. Muna fahimtar wannan? To sai suka ce dalilin su kenan. Kuma wannan hadisin Abdullahi dan Abbas ya za su yi kenan, wasu amsa za su bayar akan shi? Suka ce hadisin akwai abin nan, yana da matsala. Hadisin ba su kafa hujja da shi ba. Ina ganin cewa me hadisin Abdullahi dan Abbas tabbas yana da wannan matsala din. To sai mu zo hadisi na gaba, zan dawo kan matsalolin. Hadisin Anas dan Malik shi kuma za ku ga shi shine tsarin kawo irin waɗannan hadisan. Za ga hadisai ne ba maimaici ba ne kawai, wani ya ɗauke da nashi hukuncin. Hadisin Anas dan Malik yake cewa karan farko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karhanta yin ƙaho gawa ga mai azumi. Har ma me tarihin abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarar da Ja'far dan Abi Talib an masa ƙaho ko ana masa ƙaho yana azumi. Sai Annabi ya zo wucewa, sai ga shi Ja'far dan Abi Talib din da kuma wanda yake mai ƙahon, ma'ana Ja'far ake ma ƙahon, sai ga wanda yake ma ƙahon yana, ma'ana nan take ana mishi ƙaho dai. Sai Annabi yake ce musu duka su biyan azumin su ne ya ɓaci, ba su da azumi. Sai su mu kalli wannan hadisin. Lamba ta ɗaya malam da ya sauke a cikin wannan fayil namu da muka turo, malam yake cewa me hadisin bai inganta ba, ya da matsala ta ɓangaren isnadin shi, ma'ana jeren giyar waɗanda suka rawaito abun. Sannan yana da matsala ta cikin saƙon da yake ɗauke da shi, shine abin da ake kira da matani. Ta fuskar matani shi sai ka ce mun Ja'far ɗan Abi Talib yaushe ya rasu? An kashe shi a ghazwatu Mu'ta. Hadisin Anas ya zo yana nuna mana cewa Annabi ya tarar da shi ne mai shekarar da aka yi amul fathi, ma'ana sanda aka yi fathu Makka. A'a, to Ja'far ɗan Abi Talib sake dawowa ya raye har ma ya tarar da watan Ramadan, har ma ya ji bai jin daɗi, har ya buƙaci a yi mishi ƙaho. Wani suka ce gaskiya na hadisin yana da matsala, ba zai yiwu ba. Sannan ta fuskar wannan, ta fuskar isnadi kenan. Sannan a cikin mazajen akwai waɗanda malamai sun yi magana dangane da hadisan da ya karwaito, akwai hadisai waɗanda suke munkarai, waɗanda ba a karɓar su. Suna ganin wannan yana daga cikin hadisan da malamai suka ƙirga mishi cewa yana da matsala a ruwayar da yake yiwa. So mu dawo kan hukuncin hadisin, ci gaba da fassarar mu na hadisin. Sai yake cewa karan farko ne, ma'ana yana so ya ce ma da an hana, amma me daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini, shine ma'ana sun marakhasa, ma'ana Annabi ya zo ya yi izini yanzu ya ce me za a iya yi ba'du daga baya fil hijamati lis-sa'im, mai azumi zai iya yin ƙaho, azumin shi bai ɓaci ba. Ma'ana kenan an samu me nasikh da al-mansukh, ma'ana an samu wani hukunci sai aka samu wani sabon hukunci sai ya shafe tsohon hukunci, don haka yanzu da sabon hukunci za a amfani. Muna fahimtar wannan? Har ma aka ruwaito wanda yake ruwaya daga Anas kan cewa sahabi Anas dan Ibn Malik ya kasance ma yana yin ƙaho ko da yana yin azumi.
Ma'ana tunda ya shi ya rawaito wannan hadisin yana ganin tsohon hukunci ne an shafe shi, so daga baya mutum zai iya yi. Kuma wannan wasu malamai da yawa sun tafi akan cewa eh, hadisin Abdullahi dan Abbas yana nan cewa annabi yayi ƙaho kuma za a yi yin ƙaho idan ana azumi. Shine bari ba da abin nan khulasa, ma'ana summary na saƙon da ke cikin wannan hadisan gaba ɗaya. Shine za a iya yin ƙaho ana yin azumi. Karan farko ne da dai aka zo aka hana, to amma bai daga baya an zo an yi izini. Wannan kuma sai Imam Shafi'i suna ganin sun tafi akan cewa akwai annashu. Sannan sahabbai ma sun sa an tambaye su kan cewa me hukunci dangane da abin da ya shafi ƙaho, suke cewa eh, in har mutum jikin shi ba zai raunana ba saboda yana wannan azumin, ba laifi yana iya yi. Ma'ana idan zai raunana, to suna ganin ma'ana ta kai ga za ta kai shi zuwa ga karya azumi, saboda zai wahala ya zo har ya sha azumi, to shi yasa aka hana din. Wanda wasu malamai abin da suka tafi akan shi kenan. A taƙaice matsala akwai saɓani. Amsar da malamai sukan bayar ga mammiya dangane da wannan shine in dai ba lalura ta dolen dole ba dangane da abin da ya shafi yin ƙaho, to mutum ya haƙura ya bari da daddare ya je ya ƙahon shi. Ina fahimtar wannan kenan. To sai mu dawo dangane da matsalan da na ishara ɗazu. To ƙaho za ka iya cewa ƙila ban da buƙatan ƙaho, ko ƙila ma ni ban ma taɓa yin ƙaho ba, ba ma san wani ƙaho ba, kawai mai magana kawai kana abin nan kana fassara mana dai muna samun tabarruki na hadisai. Sai malamai a ƙarƙashin matsalan suka ce a'a, za a iya fitar da wasu matsaloli waɗanda suke kama da ƙaho ta fuskar me sura yadda ake yin su. Yanzu kalli yin tsaga irin ta bille ko wani abu wanda yake da alaƙa da tsaga haka, ko me bayar da jini, ko me zuwa yin test, aka yi test suga, malaria, ire-iren waɗannan abubuwan. To duk malaman da suka tafi akan cewa yin ƙaho yana karya azumi, to kaga duk waɗannan abubuwan zai ce ma yana karya azumi. Yanzu misali, dan uwanka ba lafiya, ana tsaka da azumin nan, ana buƙatar jini, ka je ka ba da jini, ina ganin me azumin ka ya karye. Ka je aka yi maka test yanayin ciwo ne ko ne da yadda ake yin shi, akwai wanda ake ɗiban jini da yawa, akwai wanda ba a ɗiban jini da yawa. Suke cewa in har ya zama jinin da yawa, tunda galiba yadda ake yin ƙaho jini yana fita da yawa, suka ce shi ma idan misali za ka yi test irin na abin nan na duba lafiyanka, za a ɗibi jini, in har yana da yawa to azumin ka ya ɓaci. In bai da yawa nan ba su da iskali su da sauran malamai. Wanda kuma suke ganin cewa yin ƙaho baya karya azumi, suna ganin gaba ɗaya duk waɗannan abubuwan idan ka yi su, ya jinin da yawa ka ɗiba ko ba yawa, jinin da yawa ka bayar, ko in dai jini ne irin wannan abubuwan aka fitar da su ta wannan hanyoyin, to suna ganin azumin ka ya abin nan. Amma irin su abin nan haɓo ya fito a hanci, sannan ka faɗi, Allah ya tsare ka, ƙwarzane haka jini ya fita, wani ciwo dai haka ya faru da kai, bai abin nan, ko irin a mangare maka baki ko ka kume bakinka haka ko jini ya fita haƙori ko wannan, to ma dama baka tsotsa jinin ka mayar da shi cikin abin nan bakinka ba, malamai duk suna ganin wannan duk ba matsala insha Allah azumin ka, jinin yana da yawa ko bai da yawa duka, tunda ba da zaɓin kanka ka fitar da waɗannan abubuwan ba, su suka zo da kansu. So wannan shine a taƙaice matsalolin da malamai sukan tattauna dangane da abin da ya shafi yin ƙaho game da azumi. Shi kuma hadisi na gaba, ina ji bari mu fassara shi a taƙaice, shine hadisin na Aisha wanda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kwalli, shine al-iktihal, shine iktahala, Annabi ya sanya kwalli yana azumi. Ana hadisin yana so ya nuna maka cewa Annabi abin nan yin sanya kwalli in mutum yana azumi to ba abin da zai haifar mawa da azumin shi. Amma hadisi ne wanda kwata-kwata bai inganta ba, kamar yadda al-Imam Tirmidhi gashi ne yake cewa la yasihu fihi shay, ma'ana duk wata matsala wacce take da alaka da ma annabi yayi kwalli irin waɗannan abubuwan duk babu dalili akan shi. Su wannan kenan. Matsala ta gaba, hukuncin ci da sha da mantuwa kana azumi. Malamai suna tattauna matsaloli a wajen su, amma kuma lokaci ya riga ya ƙure mana, kuma rana ce tamu ta ƙarshe. Na ga sai mu ba da fagen ga waɗanda za su yi tambayoyi. Ba zan so in yi sauri ba ne a cikin karatun saboda gudun kada a ƙi samun fa'ida, wanda abin da ya kamata ya ce a ci a ce mun kammala mun abin nan. So amma lura da yanayin yadda tambayoyi sukan fito da sauransu, zai yi kyau a haƙura a bi su ko da sannu a hankali. Kuma insha Allah wannan shine abin nan fata ta khair insha Allah dangane da programs namu na online insha Allah, makaranta tun daga islamiyya, Matakin farko, primary, secondary, irin waɗannan abubuwan har gaba insha Allah muna da wannan buri na siya insha Allah. So a dai ci gaba da bibiyan mu, sauran shirye-shirye da tsare-tsare suna nan insha Allah za ku ji alheri daga gare mu dangane da shirye-shirye makamantan irin waɗannan. So kuma irin waɗannan program ɗin faɗakarwa gare ni ga kuma ku baki ɗaya. Na farko ga ɗaliban ilimi, don har ka san kai ɗalibin ilimi ne, ko kai ba mamaki na akwai wanda suna da aji suna koyarwa, malamai ne. In Allah ya baka wani sani na ilimi, to kar ka kuskura ka zama duk wata ibada lokacinta yana maimaituwa ba sosai ba, ya zama baka da abin da ake kira wuridi, ma'ana lokaci na yin maraja a wannan abin idan wannan lokacin ibada ya kama. Ko ba komai ka yi ibada yadda Allah yake so ya kuma yadda ai Allah ya gafarta ma bisa wannan abu. So da ka ƙara kyautata ibadar ka, wani abu ya mance maka, kila ko kai ma a tambaye ka ko wani abu makamancin wannan abu. In littafi ka haddace dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce, in risala ka iya haddacewa, in ka haddace hadisi ne, Umdatul Ahkam ne, in Bulugul Maram, suna cikin abubuwan da ake haddacewa ga ɗalibin ilimi. Sai zama duk azumi in ya zo, tun kafin azumi ya zama kana da niyyar ka ƙudurce sai ka karanci wannan babun dangane da abin da ya shafi azumi. Haka idan aka ce sallah ta yi, misali babbar sallah, duk wani mas'ala da ake so ka karanta a littafin da ka koyo karatu, ka zauna ka sake bitar wannan abun. Ko ba komai ka bauta ma Allah da basira da ganewa. Wanda kuma yake bai da abin nan, ƴan uwanmu ne ƴan kasuwa, tunda dama haka Allah ya tsara, wasu za su kama can, wasu za su kama can. Suka ka kuskura ka ki samun kanka abubuwa ire-iren waɗannan abubuwan, kaka ga cewa kawai na ɗalibai za ka amfana kai ma yanzu kila wasu hukunce-hukuncen kana so kai tambaya an tattauna a kansu. Kuma ya zama duk inda ka ji wani abu wanda zai ƙara sanar da kai wannan ibada mai kyau, ka yi ta yadda Allah yake so ya kuma yarda da shi. Ko ba komai Allah in ya ga yin ka da kuma niyyar ka da kuma dagewar ka da kuma ƙoƙari, inda ka gaza Allah zai gafarta ma. Inna Allah ghafurur rahim akan wannan. So kaka zama baka da wannan kaso, in baka samu zuwa majalisin tafsiri ba, ya zama kana da tsari na ka saurara, saurare ba irin wanda kana can kana awo ana tafsirin, an fassara ayar, an tsaya wani waje inda ake buƙatar a yi kuka, a yi tadabburi, a tuna ni'imomi, a ire-iren waɗannan abubuwan. Kaka irin wannan sauraron, amma ka hutar da kanka, kaka wahalar da kanka. Ka samu saurare wanda yake na bayar da natsuwa da kunnen saurare haka, ko saurare ko shi halartar shirye-shirye ko abubuwa, duk wani abu da wanda zai taimake ka wajen yin wannan ibada. Sannan ba watan Ramadan kawai ba, ba kawai za mu nuna ma Allah mu bayan shi ba ne da gaske sai a watan Ramadan, la, duk wata ibada musamman wacce ba ta maimaituwa sosai sai shekara, misali mu ce Ramadan, Shawwal, mu ce watan Zulqa'ada, Zulhijja afwan, kwanaki 10 shi na farko, Allah ya hore ma za ka yi umara tun kafin lokacin, ka samu wanda yake amintacce, ka yarda da iyawar shi kuma ba zai cuce ka wajen koyar da kai ba, kamar ne mai ka koya ibadan nan ka yi ta da kyau. Ina ganin mutane da yawa za su sun zo umara abin tausayi, sun zo aikin hajji duka abin tausayi, ba su wani ba su bai samu ya janyo su ba, wasu kuma suna da sakacin su nema waɗanda suka iya. Amma alhamdulillah cikin mutanen mu akwai alheri, akwai wanda in ya ga wanda ya iya zai ta riƙe mai abin nan, zai ta samun kusanci da shi, yana ganin yadda ake iya koya da kyau. Abin da nake so in kai zuwa gare shi ne, duk wata ibada da Allah ya wajabta mana, musamman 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 wacce ba ta maimaituwa, ka iya bakin ƙoƙarin ka ya zama kana da wani tsari wanda kake abin nan. Kuma insha Allah muna da shirye-shirye akai, za mu zo abubuwa na alheri kamar insha Allah za a ji su, har da wanda ma yake kwata-kwata ma bai iya karatu, har Qur'ani in baka iya karatu ba, Allah da za mu zo waɗannan fagagen. So yanzu sai mu buɗe abin nan fage na yin tambaya da sauransu. Na ga an ɗaɗɗaga hannu.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta, assalamu alaikum, barka da warhaka malam, ya gida, ya aiki, da fatan kuma an juma'a lafiya.
Alhamdulillah.
Na'am, tambaya ta shine dangane da, gaskiya ba ta azumi ba ne, akan sallar juma'a ce. Idan ya zama cewa mutum ya samu ruku, ya samu sujada ne kaɗai a sallah ko kuma tahiyya kaɗai, shin zai rama biyu ne ko huɗu? Kuma idan zai rama huɗu ne, to me dalilin hakan?
Shi.
Shine cikin raka'a biyu da akan yi, sai bai samu ruku'u ba.
Na'am.
Sai ya zama da sujada kawai ya samu ko zaman tayya.
Haka.
Shin idan ya tashi cikowa, biyu ke kan shi ko huɗu?
Na'am.
Idan huɗu, me dalili? Haka?
Na'am, haka ne.
Wallahi ban iya tuno amsa da kyau sosai yanzu. Na san amsar da abin nan ɗin, amma akwai saɓani akan matsalar da ba zan iya istihdari a yanzu ba. Kawai shine.
Na'am, to ba matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau, malam, barka da wuni, an wuni ƙalau.
Alhamdulillah. Ina ji.
Yawwa, kana ji na?
Ina ji, yi tambayan ka.
Yawwa, tambaya ta dama shine, yawa malam, tambaya ta a nan shine, za ka ga mutum idan an sha ruwa, za ka ga yana cin abu ko wani dabino haka dai ko lemu ko wani abu, kuma bai kurkure bakinsa ba ya shiga masallaci. Kuma abin da zaƙi a bakin mutum, menene hukuncinsa? Abin da zaƙi, yana ɗan jin zaƙin abin.
Yana sallah yana tsotsa kenan.
Na'am?
Yana sallah yana tsotsan zaƙin kenan.
A'a, ya ɗan je masallacin, ɗan dabinon nan da ya ci da wani abu, yana ɗan jin zaƙin a bakinsa bayan ya ɗan
So samu kaga na farko a babi na addini yana faɗaitarwa dangane da tsaftace duk wani abu, inda wuri ne wanda za su je tsayuwa ce wacce ta fi tsayuwa kowace irin tsayuwa a duniya. Za ka tsayu ne gaban mahaliccinka da ya yi ka, ya yi iyayenmu, wanda ya cancanci girmamawa sama da kowa, sama da kowa. So ya cancanci mutum gaskiya idan zai je irin wannan wuri, duk wani kimtsi, kurewar kimtsi, kurewar kwalliya, kurewar adaka, a ce mutum yana da shi. So kaga ire-iren waɗannan abubuwa na samun datti haka a baka da sauransu, yana da kyau a ce mutum ya gusar da shi. Ana addinance kenan. Sannan kuma babi ma na rayuwa, duk wanda zaka je wajen yana da matsayi a wajen ka, zaka ga duk wani abu ba za ka so a ganka da shi wanda yake na muzantawa ba, za ka yi ƙoƙari ka abin nan. So wannan kenan abu na farko. Abu na biyu shine ba matsala insha Allah dangane da abin da ya shafi sallar da aka je aka sallaci da irin wannan yanayi.
Yawwa, tambaya ta, ko baka kurkure ba, ba matsala?
Insha Allah ba matsala, amma dai a ringa kula ana kurkurewa.
Yawwa,
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ba
Yawwa, barka. Waye ke tambayan? In san saboda in ce wani ya kashe voice ɗin shi, wani voice ɗin shi na damu. Na'am, ina jin mai tambaya yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, ina ji.
Wannan wani ɗan ƙarin bayani nake nema, kuma in ce kusan shawara ne. Da wannan karatun da aka yi na farko, kamar na ga an ɗora shi a channel ɗinku na YouTube, wanda alhamdulillahi mun yi download ɗinsa, mu kuma muna tuturawa mutane a haka media, kuma al'umma suna ta fatan alkhairi. Inda shine muke alfarma da Allah, wannan karatun ma ne in an yi a sake ɗora mana akai insha Allah akan YouTube ɗin nan, akan channel ɗinku na YouTube insha Allah, domin muna sakewa muna tuturawa wasu al'umma.
To ba matsala, insha Allah yanzu haka ana kan recording ɗin shi dan uwa. In Allah ya yarda za a saki link ɗin shi. Akwai sauran abubuwa ma da muka ambata a group ba mu samu mun turo su ba. In Allah ya yarda za mu turo su.
Kuma ina miƙo saƙon gaisuwa gurin Malam Abdurrahman Jani.
Insha Allah Malam Abdurrahman Jani zai samu saƙonka. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Yawwa, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Faddal, faddal, tafi tsaye. Na'am, sai waye mai tambaya?
Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau malam, daman na ce yanzu misali mutum in ya je ya yi sallah da wandon da ya ɗan fi gwiwarsa, shin sallarsa ta karɓu ko a'a ba ta karɓu ba?
Ta yi insha Allah. Ya wuce gwiwa ba?
Wandon ya ɗan wuce gwiwa.
Eh, insha Allah ya yi.
Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, game da abin da aka tattauna a ɗazu kenan na batun ita shi ƙaho kenan.
Na'am.
To idan ya kasance mutum an ɗebi jininsa a asibiti kenan, to shi ma ya zo da matsala da lafiya, misali wasu suna ganin da azumin, wasu suna ganin ba azumi. To a ciki wanne ne ya fi rinjaye? Sa'annan idan ya kasance test aka yi na jini, ko da mutum yana jin yanayin jikinsa sai a hankali, kaga allura kusan za a iya cewa mutum da azuminsa. To amma in ɗibar jinin ne ya kasance da yawa, shi wannan azumin kenan ya samu tangarɗa kenan.
Na'am, shi kenan tambaya?
Eh, shi ne insha Allah.
Dangane da shi ɗibar jini. Shin bayar da jini kake nufi ko ɗibar jini? Saboda kaga ta fuskar bayar da jini wannan ba abin nan iskali, jini zai fita sosai. Sannan idan ɗiban jini ne.
Bayar da jini.
Bayar da jini kake nufi ko ɗibar jini?
Bayar da jini ne.
Bayar da jini. Shi ne da kace wani magana ne farin jayi kan cewa ba azumi ko da azumi.
Eh, na'am, yau.
In ka ji mutum farkon da muka shiga matsala hadisin, in ka lura na ishara kan cewa matsala ce wacce akwai saɓani sosai mai ƙarfi a cikinta.
Eh, wannan insha Allah.
Kan cewa Yawwa, akwai saɓani sosai. Idan haka ta fuskar rinjayarwan shi kan shi wannan magana nawa zai yi tasiri kan cewa matsalar tunda akwai saɓani a cikinta. Ana ji na kamar akwai ɗan sauti nan gefen.
Yawwa, na'am, ina jin ka.
Insha Allah, indai har dai ta ɓangaren wannan lalura, amma ta ɓangaren wannan lalura in Allah ya ba zai zama abin nan ba. Zan ɗan karkata kaɗan ta ɓangaren waɗanda suke ganin cewa akwai azumi ɗin. In dai ba lalura ba ce sai ta kai ga fitar da jinin, to shine wannan. Amma in ya zama na ba wata lalura kamar ƙaho, in har za kaga za a iya jinkirtar da shi yi da daddare, to zai fi a ce mutum ya bari a yi sai saboda ya kauce ma waɗanda suka ce ba azumi.
Yayi da daddare. Eh, ƙwarai insha
To shi ko idan ya zama da ɗiban jini ne, kaga yanayin ciwo, idan har ciwo zai galabaitar da kai, ai akwai ma matakin da mutum ciwo zai kai a ce mai wajibi ne ma ya ajiye azumin shi, ba gwaninta ba ne in har kana da ciwo. Allah ya baka dama, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin. In ciwo sai ya ajiye, yana da dama amma daga baya bai yi laifi ba, lalura ne Allah ya sauka mishi da shi. Wannan za a je a ɗiba jini. Don lokacin za a ɗiba jini, za a ɗiba jini wani lokacin kaga ko da baka da lafiyan kana azumi, kana iya kaga kayi azumin sanda baka da lafiya, amma aka ɗiba jinin wani lokacin zaka ji ka samu matsala. Wani lokacin a je ɗiban jinin ma a ce ba jijiya, sai ka sha ruwa kafin jijiyoyi su fito da sauransu. Kaga irin wannan abubuwan inda lalura ne mutum ya samu ya ajiye ɗin, daga baya sai ya rama. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ya Sheikh, ina da tambaya, sai dai na yi tambayan ranar farko aka ce in bari insha Allahu karatu zai kai zuwa babu. To ban sani ba yau an gama ne ko za a ci gaba gobe? Idan za a ci gaba to zan iya.
Karatu yau.
Ok, an gama?
Ka yanzu. Eh, yi tambayan ka.
Game da mutum ya tashi yana da janaba, shin yana iya yiwuwa mutum ya azumi ko dole sai ya yi wanka sannan zai ɗau sahur?
Eh, zai iya har alfijir ya fito, wannan janabar tana tattare da shi bai yi wanka ba, babu laifi. Amma idan ya kammala sahur kafin liman ya shiga sallah, to ya samu ya je ya wankan shi, kaga saboda ya samu sallah a cikin jam'i.
Ba laifi ba ne idan ya yi sahur har bayan bullowar alfijir akwai janaba a jikin shi. Haka ita ma mace ta samu tsarki kafin bullowa alfijir, ya zama na tana zaune tana kila kimtsin abubuwan sahur, bata samu ta je ta yi wanka ba, ba laifi har alfijir ya fito ba ta yi wannan wankan ba, kamar yadda babu laifi ga wanda yake janaba bai abin nan ba, sai bayan ya kammala sahur ɗin shi bayan bullo alfijir, to ya samu ya maza ya je wankan shi, kaga gudun kai ya rasa sallar asuba a cikin jami'i. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Aisha wanda Allah bai kaddara mun zo kan shi ba, tace Annabi yakan waye gari Allah yana tare da janaba a jikin shi ta sakamakon saduwa da iyalansa. To wannan shine amsa akai. Ina fatan bayani ya fito.
Na'am. Sannan malam, game da maganan da ake yi na cewa mutum babu kyau mutum ya ci abinci ko da da safe ne da janaba a jikin shi, shin ta tabbata ko dai akwai ruɗani a cikin maganan?
Ban gane tambayan sosai ba.
Shine kafin mutum ya ci abinci ya tashi yana da janaba, shin wai akwai wanda suke bai halasta mutum ya ci abinci ba matuƙar dole sai ya yi wanka sannan zai ci abinci da safe haka?
Me dalilin su?
To gaskiya ban san dalilin ba, shi yasa ni ma nake so in ji dai maganan, shin tana da inganci ko kawai?
Ai ga amsa nan kam, ga amsa nan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba jagora baki ɗaya alfijir yana samun shi, ma'ana har bayan bullowa alfijir sannan yake yin wanka. Kaga bai cin sahur ko yana ci? Yana cin sahur.
Na'am.
To shine amsa.
Khairan.
Ba mu san dalilin su ba, in sun kawo dalilin sai mu ga to, amma dai ga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kuma shi za mu tafi zuwa gare shi.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi, na gode.
To sai wa mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ya yi tambaya a rubuce da yake cewa idan mutum ya zo sallah, assalamu alaikum, ya ce idan mutum ya zo sallar isha'i sai tarar an idar da sallah an fara tarawih, zai iya bin su da niyyar shi ta isha'i? Ina ji haka mai tambaya yake nufi. Eh, insha Allah malamai sun ce zai iya, su suna abin nan tarawihin su, kuma kaga tarawihin su nafila ne, su nafila ce gare su, kai kuma wacce kake yi isha'i ce, wacce kuma take farilla ne. Kiyasi akan cewa ya halatta mai farilla ya bi mai nafila sallah. Na fahimta wannan? Akwai magana malamai sun tafi, su malamai sun tafi akan cewa tabbas eh zai iya yi, shi yana ƙudurce da niyya ta isha'i, su kuma suna yin tarawih. Sai zama idan sun yi sallama a kawai guda biyu na abin nan, rakawoyin su guda biyu, shi kuma sai ya tashi sai ya ciko tashi ragowar guda biyu. Allah da ina fatan amsa ta fito fili. Na'am, wasu sun ɗaɗɗaga hannu, ban sani ba ko akwai tambaya ne ko kafin mu karkare zaman, tunda na ga wasu ba sa iya rubuto tambayar, ƙila aka ce a tura a group ko kunya ko dai uzuri, abubuwa sun shagaltar da su koko. Sai mu karkare majalisin da tambayoyin. Kowa babu? Eh? Ko ba a ji na ne?
Ana jin ka, kamar kila babu ne nake gani.
Alhamdulillah, kowa ya gane insha Allah.
Masha Allah, yau ba a samu abin nan ɗin ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.